Jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ce babu wata yarjejeniya tsakaninsa da gwamnatin tarayya. Shugaban ƙaramar hukumar Birnin Kudu ya ce haddar karatun Alkur'ani mai girma hanya ce da ke tseratar da bayi a ranar gobe alkiyama. Ƙasar Cape Verde ta zama ƙasa ta uku a nahiyar Afirka da ta kawo ƙarshen cutar zazzaɓin cizon sauro. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku tare da ni Shamsuddin Abdullahi. Shugaban rukunin kamfanin Dangote Alhaji Aliko Dangote ya miƙa saƙon godiyarsa ga shugaban ƙasa Bola Tinubu kan goyon baya da ƙwarin gwiwa da ya bashi wajen fara aikin matatar man fetur ɗin da ya gina. A ranar Juma'a ne matatar ta fara tace ɗanyen man fetur da iskar gas da kuma man jirgi. Dangote ya kuma gode wa kamfanin mai na ƙasa NNPC da hukumar kula da sarrafa albarkatun mai na ƙasa da kuma 'yan ƙasa bisa goyon bayan da suka bashi don tabbatar da fara aikin matatar. Sabuwar matatar za ta iya lodawa manyan motocin dakon mai 2,900 a kowace rana. Jagoran jam'iyyar NPP na ƙasa Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ce shawara ce kawai tsakaninsa da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayinsa na jagora. A tattaunawarsa da BBC, tsohon gwamnan jihar Kano ya ce ko kaɗan ba zai iya juya akalar gwamnatin jihar ba kamar yadda wasu ke zargi. Ya kuma ce zuwa yanzu babu wata yarjejeniya tsakaninsa da gwamnatin tarayya kamar yadda ake zargi. Kazalika ya mayar da martani kan adawar da take tsakaninsa da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa kuma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, inda ya ce duk abubuwan da ke tsakaninmu bai taɓa yin wani abu domin cutar da Ganduje ba, amma komai mutum ya shuka shi zai girba. Hukumar da ke kula da samar da wutar lantarki ta ƙasa ta sanar da cire dukkanin daraktocin kamfanin rarraba wutar lantarki ta Kaduna bisa gazawar kamfanin wajen biyan basussukan da ke binta. Wannan na kunshe ne cikin wata sanarwa mai ɗauke da kwanan watan 1 ga watan Janairu, ɗauke da sa hannun shugaba Sunusi Garba da mataimakinsa Misilu Hussaini. Hukumar ta ce matakin ya kuma fara aiki ne tun daga ranar 1 ga watan na Janairu, sai hukumar ta sanar da matakin na gaba. Sanarwar ta ce an naɗa Dr. Umar Abubakar Hashidu a matsayin jami'in da zai kula da kamfanin da sashi na 75 na dokar EA a cewar hukumar. Sanarwar ta bayyana cewa jami'in shine zai kula da harkokin yau da kullum na kamfanin domin tabbatar da komai na tafiya yadda ya dace ba tare da tangarɗa ba har zuwa lokacin da za a kafa jagororin kamfanin. Gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya amince da biyan naira miliyan 708 a matsayin hakkokin ma'aikata 461 da suka yi ritaya a jihar Yoban. An amince da biyan tsofin ma'aikata hakokinsu ne bayan kammala tantance kashi na uku na masu karɓar fansho a ƙananan hukumomi 17 na jihar da aka yi. A wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mai magana da yawun gwamnan Mamman Muhammad, ya ce za a biya waɗanda suka yi ritaya ne kai tsaye, yayin da 'yan uwan waɗanda suka rasu za su karɓi hakokinsu a madadinsu. Gwamnan ya ce sake nazari kan kuɗaɗen na nufin ƙara yawan masu cin more shirin. Binciken ya kuma ba da damar tabbatar da ci gaba da biyan fanshon ma'aikatan da suka yi ritaya a kan lokaci don tallafawa rayuwarsu a lokacin ritayar. Ƙasar Cape ta zama ƙasa ta uku a nahiyar Afirka da ta kawo ƙarshen cutar zazzaɓin cizon sauro, duk kuwa da ɗimbin mutanen da cutar ta yi ajalinsu a ƙasar. Ƙasar mai yawan mutane kusan 600,000 ta biyo bayan ƙasashen Najeriya da suka kawo ƙarshen cutar. A shekara ta 2021 ƙasar ke da kaso mafi yawa daga kaso 95 na al'ummar nahiyar Afirka da ke kamuwa da zazzaɓin cizon sauro, kuma ke da kaso mafi yawa daga kashi 96 na mutanen da suka mutu a wannan shekara. Ƙasashe 43 ne dai suka yi nasarar fatattakar cutar a faɗin duniya, abin da ke nuna sannu a hankali ƙasashen na samun nasarar mayar da cutar da ke saurin hallaka ɗan adam a tarihi. Da yake jawabi, shugaban hukumar lafiya ta duniya Tedros Adhanom ya ce tabbas Cape Town ta yi abun yabawa, kuma akwai buƙatar sauran ƙasashe su yi koyi da ita. Daga ɓangaren rahotanni kuwa, Majalisar Ƙaramar Hukumar Birnin Kudu ta bayyana haddar karatun Alkur'ani mai girma a matsayin tsanin da ke tseratar da bayi a ranar gobe alkiyama.
Shugaban ƙaramar hukumar Magaji Yusuf ya bayyana hakan yayin saukar karatun Alkur'ani na ɗaliban makarantar Dr. Hadi Dahiru Usman Bauchi da ke garin Wurno a yankin na ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Wakilinmu Abdullahi Idris na ɗauke da ƙarin bayani ta cikin wannan rahoto.
Shugaban ƙaramar hukumar, wanda ya samu wakilcin Bashir Abdullahi, ya kuma kira ga iyayen yara da su ƙara azama wajen kinsawa 'ya'yansu sha'awar haddar karatun Alkur'ani mai girma. Haka kuma shugaban ƙaramar hukumar ya ba da kyautar naira 50,000 ga ɗaliban da suka sauke Alkur'anin.
Kuma alhamdulillahi ya yi farin ciki ƙwarai da gaske, ya kuma ba da saƙo na aƙalla naira 50,000 domin gudunmawa ga su waɗannan 'ya'ya nasa. Allah ya musu albarka, Allah ya albarkaci wannan sauka, Allah ya albarkaci jagororin wannan makaranta.
A nasa jawabin, jika ga Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Malam Muhammad Dashiru, ya buƙaci masu hannu da naira da su taimaka wajen samar da matsuguni na dindindin ga makarantar.
Ina roƙon jama'a, duk wanda yake da hali, da Allah ya taimaka ya ba da wurin zama mu wannan makaranta, domin taimakon Alkur'ani, taimakon addini, yi wa kai ne, ba yi wa makaranta ba ne, ba yi ma wani ba ne, yi wa kai ne. Kuma wannan abu ne wanda za mu ci gaba rayuwa ya kawo mana masauki.
Sallama.
Shugaban makarantar ta Dr. Hadi Dahiru Usman Bauchi, Malam Nura Malam Musa Ɗanzindi, ya ce daga kafuwar wannan makaranta zuwa yanzu ta samu mahaddata sama da 30.
Ta samu mahaddata 18. Saboda haka muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala, muna kuma ƙara neman tsira da daraja ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma muna kira ga iyayenmu, iyayen yara da su ƙara yunƙuri su daɗa buɗe kansu akawun daga faduwar Allah, domin duk mutumin da ya ɗau ɗansa ya saka a wannan makaranta na haddan Alkur'ani, to kuma ka buɗe akawun ne zuwa lahira ko ka mutu.
Shin koya ɗaliban wannan makaranta da suka haddace Alkur'ani suka ji?
Kuma ina farin ciki sosai da gabatar da wannan abu da aka yi, domin abu ne da za a yi alfahari da shi da kuma za a ji daɗinsa a rayuwa ta addini gabaki ɗaya. Saboda haka ina fatan yan uwana musulmi wanda ba su haddace ba, Allah Ubangiji ya ba su damar haddacewa. Mu ma da muka haddace, Allah Ubangiji ya sa ya amfane mu duniya da lahira.
Ina farin ciki da saukar Alƙur'ani.
Kimanin ɗalibai 18 ne, 14 maza huɗu mata ne dai suka samu nasarar haddace Alkur'ani mai girma a wannan makaranta ta Dr. Hadi Dahiru Usman Bauchi da ke garin Wurno a yankin ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Abdullahi Idris, Freedom Radio.
A nan kuma wasu al'ummu a jihar Jigawa sun koka kan yadda wasu ɗaliban manyan makarantun gaba da sakandare da ke zama a wajen makaranta ke zama silar taɓarɓarewar tarbiyyar 'ya'yansu sakamakon irin shigar da suke yi da kuma cuɗanyarsu da mazan da ba muharramansu ba. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani ta cikin wannan rahoto. Al'ummar dai na yin wannan ƙorafi ne la'akari da yadda zaman ɗaliban unguwanninsu ke barazana ga harkokin tarbiyyar yaransu. Kana da jefa alamar tambaya da kuma shakku dangane da dokoki da ƙa'idar da ido ke gani a rubuce na tarbiyya da bayar da ilimi a manyan makarantun. Lamarin da ya sanya wasu suka yanke tsammanin tura yaransu jami'o'i ko kuma kwalejojin ilimin da suke nesa da su.
'Yan mata na unguwar su ma suna kallon su, abin da suke su ma haka ce da haka tarbiyya abin ya haɗiye mana tsanani.
A cikin su akwai wanda za ga sun zo su ba karatun ma suke yi ba, sun fage suna shaye-shaye, waɗansu ma har haura gidaje suna yi.
Ni ba na sha'awar 'yata ta wuce makarantar ma da ta wuce sakandare.
Sai dai a ɓangaren ɗaliban da ake zargi da irin wannan ɗabi'u, cewa suka yi tabbas akwai wasu daga cikinsu da ke aikata irin waɗancan ɗabi'u. Ko da dai sun ce su ba sa aikata hakan, kuma ma suna ganin cewa bai kamata a ce 'yan unguwa na koyon munanan halayen da aka ambata ba, in dai su ma ba dama can haka suke ba.
Majority na students gaskiya haka muke, but zan ce ni ba na cikin waɗanda suke wannan layin nan.
Amma duk wacce ta ɓata tarbiyyar gidansu, ta ɓata wa kanta ne, ba iyayensu ba, kuma Allah yana kallanta.
Ni a gani na, su yaran in dai har an ba su tarbiyyar da ya kamata a ce, so dan sun ga mutane suna abin da suka ga dama, bai kamata a ce sun yi kwafayin ba, sai dai su ma idan ba su da tarbiyya.
Malam Muhammad Abdul ma guda ne cikin iyaye kuma ɗalibi a shekaru aƙalla 30 da suka gabata. Ya yi mana tsokaci game da yadda halayya da tarbiyyar ɗaliban take a wancan zamani.
Yanzu ne fa za a ga cewar ka je makaranta, ka ga wannan mace ce ta zo ta sa T-shirt, ta sa irin wannan wandan nan mai tricota, ta sa fosin kafa kanta, sai ga namiji ya sa hima wannan kayan. In suka je fa sai ka rasa wai waye namiji waye mace a cikin su. Ka ƙwaya ba tarbiya. Amma da ko da su matan ko da ba musulmi ba ne, suna bin dokar makaranta fa, suna sa kayan kaya irin wanda zai tsare musu mutunci. Yayan Hausa amma ba sa sa kayan da zai tsare mutuncin su. Wanda suke cikin makaranta dama suna da suka ga dama, wanda kuma suke tuwa daga gida suna rufar iyayensu, suna yawa shiga kamar ta kirki, amma suna zuwa cikin makaranta suna kwabewa, suna tajuwa da waɗannan, kawai suna abubuwan da suka ga dama.
Dangane da wannan batu ne muka tuntubi Sani Sabo Idris, jami'in hulɗa da ɗalibai na jami'ar tarayya da ke Dutse, domin jin shin ko me yasa mahukuntan jami'o'in ke gaza tabbatar da abin dokokin, inda ya ce samsam abun ba haka yake ba, domin suna iyakar ƙoƙarinsu. Kana ya kuma ce matuƙar ana buƙatar kawo ƙarshen wannan matsala, to kuwa sai jagorori da sauran al'umma sun ba da gudunmawa.
Ina mai baka tabbaci, da za ka zo ita jami'ar ka shigo a cikin ajujuwansu ko a cikin mazaunan kwanansu ko a cikin yadda muke mu'amala da su, ba za ka gansu da irin wannan larurori na shiga ba. Yawancinsu za ka ga larurorin shi ne in sun fita waje. Shi kuma a dokar mu, inda tsarin jami'a yake, duk sanda yaro ya saka kafa sai ya fita daga katangar makaranta, to baya cikin kulawar mu. Wani aiki ne da yake malamai sai sun yi, shugabanni na siyasa sai sun yi, shugabanni na sarauta sai sun yi. Aiki ne da ya shafi kowa. Wata shigar da suke da wasu ɗabi'un da suke ba sa yi a gaban iyayensu.
Kusan babban abin da ake dangantawa da irin fitsare idanunsu da ɗaliban ke yi na da alaƙa ne da rashin tarbiyya tun da farko, ko dai samun saken da suka yi kasancewar ba a gaban iyayensu suke ba, sai kuma fifita karatun ɗaliban fiye da tarbiyyarsu. Kana da rashin ɗaukan matakin doka ga iyaye ko kuma 'yan unguwar da suka ga ana ƙoƙarin bata tarbiyyar yaransu. Shamsu da Abdullahi, Freedom Radio. To da wannan muka kawo ƙarshen labaran baki ɗaya. A madadin sashen labarai na Freedom Radio Murya Jama'a, shugaban sashen labarai Garba Yakubu, wanda ya sada na ku Muhammad Salisu, yayin da injiniya Nuhu Muhammad ke kula da na'ura, sunana Shamsu da Abdullahi ke muku fatan alkhairi daga nan Freedom Radio Murya Jama'a.